A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu daraja, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu akan alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. Duba da yanayi ya canza, an fara iska, an fara hunturu, an fara sanyi. To yanzu aka riƙa ganin yara suna irin wani tsananin tari da mura, tsananin tari da mura. To akwai wani taimako da aka samar wanda za a tabbatar ana ba yara shi, in Allah da duk wannan sanyi da wannan mura za ta kawo cikin ƙanƙanin lokaci insha Allah. Abubuwa ne wanda za a samu an amfani da su. Akwai ɗan icen da ake kira ko kuma wani abin masarufi da ake kira kajiji. To kajiji za ki samu uwar gida ɗan daidai gwargwado, sai ki samu wato tafarnuwa yar daidai gwargwado, sai ki samu citta ɗanya yar daidai gwargwado kaɗan, sai ki haɗa ki dafa. Wannan haɗi idan an dafa shi sai a samu kamar rabin kofi ko kwata na kofi. Yaro daga shekara 12 abin da ya ƙasa za a ba shi kwata. Idan aka dafa za a ɗibi zuma a zuba a cikin wannan ruwan da aka dafa na kajiji da tafarnuwa da ɗanyar citta. Sai a ɗibi zuma kamar cokali ɗaya babba sai a zuba, sai a ba yaro ya sha. Idan babban mutum ne shi ma zai yi amfani da shi, amma adadin zai zama to rabin kofi. Yaro daga ɗan shekara 12 zuwa ƙasa zuwa ƙarshen shekara 5 za a ba su kwata na kofi. Daga ƙasa daga shekara 5 za a ba su cokali ɗaya babba. Ina fata an fahimta. To waɗannan abubuwa su ne da wanda za a haɗa: kajiji, tafarnuwa, ɗanyar citta kaɗan, sai a haɗa a dafa. Bacin an dafa sai a ɗebo zuma a sa, sai a riƙa amfani da shi. So ga yara kuma na goyi 'yan shekara 2 abin da ya yi ƙasa, 'yan shekara 3 abin da ya yi ƙasa har watanni. Idan yaro yana fama da irin wannan daskararriyar murar da tari, yaro ya ta kuka, ya ta ƙugi, ya ta kakari, ga majina ta riƙe shi ya rasa yadda zai. To ya ke uwa ki samu waɗannan abubuwan guda biyu. Ba sha ake ba, ba wanka ake ba, amfani zaki masa da shi a cikin jikinsa, wanda duk inda wata sanyi, wani sanyi ya kama shi, duk inda wata majina ta daskare ta riƙe, in Allah da haka zaki ga yana fitar da ita cikin sauƙi. Zaki samu tafarnuwa ɗanya, sai ki jajjaga ta, ki jajjaga ta kamar tsili ɗaya, sai ki jajjaga. Sai ki samu man shanu sai ki haɗa ki kwaɓa da wannan tafarnuwa da kika jajjaga. Idan zai kwanta an gama komai sai ki shafe mai jikin shi gaba ɗaya da wannan jajjagaggiyar tafarnuwa da man shanu, har a hanci, har a kai a shafa, a sa mai hular sanyi, a sa safa, a sa mishi overall ɗin akwai, in babu a sa mai kayan da suka sawwaka, sai ya kwanta. Da safe in Allah ya tashe mu sai a yi mishi wanka da ruwan ɗumi. Wannan suka ce insha Allahu rabbi ba za ki kwana 7 kina mishi ba. Duk inda wata majina ta daskare da wani sanyi da ya riƙe shi, in Allah da haka za ki ga wannan majina tana zuba. Ina fatar za a jaraba a gwada.
Idan kuma an gwada an ga yayi an samu nasara, to a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Allah ya sa mu dace. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.